Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Yana daga cikin abin da yake tabbatar da tarbiyya, bayan mun yi magana akan tarbiyyar uba da irin abubuwan da suke taimaka masa, shine shi ma mai taimako ne, amma jigo ne a tarbiyya. Kuma tarbiyyar sa wani lokacin takan ma share ta uba saboda mahimmancinta, ita ce tarbiyyar uwa. Uwa makaranta ce, kamar yadda wani malami yake faɗa, al'ummu madrasatun, ya ce makaranta ce. Idan aka iya shirya makarantar ta shiryu, sai ta fitar da al'umma waɗanda suke masu kima, masu ɗabi'a mai kyau wanda za a amfana da su. Idan makaranta kuma ta zama na cewa makaranta ce ragwa-ragwa, ko makarantar da ba za ta iya fitar da ɗalibai wato nagari ba, suka ga cewa ɗaliban da suka fito daga cikin wannan gida, wato sai dai a ce wal iyaz billahi, Allah ka tsare mu. To babban abu da uwa za ta ji cewa shine Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mata amanar gida a hannunta. Domin shi uba da ya ajiye ta, ya ajiye ta a gida ne saboda ta zama mai kula da gidan gaba ɗaya. Wani lokacin har shi mai gidan takan ba shi tarbiyya, har shi takan ce da shi, a'a, wannan ba daidai ba ne, zai taɓa yara, gyara, yi kaza. Har shi karan kansa. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ta akan abin da ya sanya na kiwo a hannunta. Yana daga cikin abin da zai taimaka mata wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora mata shine ta ringa jin nauyin wannan abin, da cewa lalle ba ƙaramin abu ba ne Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mata. Mijinta da 'ya'yanta da duk waɗanda suke tare da shi, domin ba wai kawai shi mijinta ba, a'a, da 'yan uwansa da abokanansa da kaza duka, ta duga cewa wannan amana ce aka bata ta kula da wannan abun, kuma Allah zai tambaye ta a wannan kan wannan. To idan tana jin wannan, za ta san cewa tana yi ne wato wani aiki da Allah zai tambaye ta, za ta kyautata shi. Sannan yaro ya zama mai tausayi, mai rahama, ya zama mai amfanarwa a cikin al'umma, wannan a ƙarƙashin uwa yake. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta mai tausayi, mai rahama, saboda rahamarta da tausayinta da jin ƙanta, yaro ya koya shi ma ya ringa mu'amala da irin yadda ya ga ane masa mu'amala da kyautatawa. Sannan gaskiya da amana da rashin ha'inci, a inda ake fara koyarsa shine a ɗakin uwa. Idan uwa ta zama da cewa ba ta da gaskiya, ba ta yi wa mijinta gaskiya, ba ta mu'amala da mutane da gaskiya, ɗanta ba zai zama mai gaskiya ba. Idan uwa ta zama mai cin amana ce, tana cin amanar mijinta, tana cin amanar waɗanda suke gefe da ita, ba ta yadda za a yi ɗanta ya zama yana da amana. Idan uwa ta zama alha'ina, mai ha'inci, ba yadda za a yi ɗanta ya zama shi ma ba haka ba. Kwanan nan bai fi sati 3 ko wata ɗaya ake faɗa min wata uwa ta taso ɗanta a gaba ta sa shi, ‘yarta tana rikici akan cewa ya za a yi ta ɗauke ta ta siyo abin 300 a bata wannan, wannan shi ne abin da aka bata. Ta je tana faɗa mai kan da mai kanti akan cewa ya cuce ta, ya bata wannan 300 kenan. Ta ce a'a, tambaye ta ta nawa ta ce a bata. Abin da ta siya ɗan 150. Sau da haka da ta zage ta dame ta don kaza kaza ki kina ce ki, ta ce ke ma ce kika da baba na 500 za ki siya, kika bani 300.
Kaga shikenan ta koya mata. To saboda haka a nan ake koya. Sannan bibiya da yadda tarbiyya take, da yadda za a sa a yi tarbiyya, da yadda ake kula da ita, uwa ce take sa ido ta ga me ya dace. Imam Malik, Allah ya ƙara rahama a gare shi, mahaifiyarsa sai da ta yi masa wanka, ta yi masa rawani, ta sa masa irin abin da ake sa wa malaman hadisi, ta ce je ka wajen Rabi'a ka fara koyon ladabinsa kafin iliminsa, ka fara koyon ladabi da ɗabi'a mai kyau a wajensa kafin iliminsa. Shi ta fara neman mu ɗanta malami. Imamu Malik. Rija ɗan Haiwa, ɗaya daga cikin tabi'ai, mahaifinsa ya bar kuɗi da yawa a wajen ta, ce gashi nan wannan ke amfani da su, domin mahaifinsa mujahidi ne, baya zama, da ya ji an ce akwai jihadi sai ya tafi, duk abin da ya samu na ganima sai ban mata. Sadaka sai da ya tafiya mai nisa, shekaru yana ta jihadi, ya dawo da arziki mai yawa, ya ce ina wancan wanda na ajiye muke, ɗauko a ƙara. Ta ce duk na ciyar da shi. Ya ce wannan kuɗin duk kin ƙarar da shi? Ta ce na ƙarar da shi. Ta ce me kika yi da shi? Ta ce zo mu je ka gani. Da ta fitar da shi sai ta kai shi masallacin ma'aiki, sai ta gani shi, ta ce ka ga waye wancan? Ya ce a'a. Ta ce to ɗanka ne wani da ka ban mun, gashi can yanzu shi yake zaune akan daras abin nan mambari yake ba da karatu. Ta ce a can na ƙarar da wannan kuɗin. Ya ce kuɗi ya yi amfani. Muhammad ɗan Muhammad ɗan Muhammad, Imam Al-Ghazali, Allah ya ƙara rahama gare shi, da ya mutu shekara ta 505 da hijira. Mahaifiyarsa ita ta kula da shi ta ina za a sa shi ya karatu, su ɗauke shi ta kai shi makaranta. Ka duk wani malami da ka sani a duniya zaka ga uwarsa ta yi dauri akan gina rayuwarsa, saboda daga nan ake fara ɗauka. Idan mutum a cikin gida mahaifiyarsa mai kyauta ce, mai bayarwa ce, mai kula ce, mai kaza, in ya fito haka za ka gan shi. In marowaciya ce haka za ka gan shi hannunsa kam amma hannun jarirai. Ku saka yi koya. Idan mai zage-zage ce, shi ma idan ya fito haka za ka ji shi fai kamar ɗan maguzawa. Saboda yadda ake a gida haka yaro yake tashi. Sadaka uwa ita ce babbar abar da za su ba da tarbiyya. Shi yasa a kullum addinin musulunci ke cewa a yi ƙoƙari a yi zaɓe na uwar, a yi ƙoƙari a yi zaɓe na uwar, saboda me? Saboda irin wannan. Sadaka mata ya dace su duba irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu na wannan nauyi da cewa gaba ɗaya ake fita a ban musu yara, a ban musu kowa su tarbiyyarsa, har manyan ma suna da buƙatar tarbiyyarsu. To sai su ƙoƙari su kyautata ta, san cewa dukkan abin da za su yi Allah yana ganin su, sannan kuma koyarwa suke yi. Dukkan abin da suka yi shi za a ɗauka. Idan sun yi abu mai kyau a koya, idan sun yi abu mara kyau kuma haka za a ɗauka. Sannan matsalar shi ne ba za ka gina ɗan adam ya lalace ba kuma daga baya ka zo ka ce wai kana so ya zama daidai. Lamar rahimahullah na farko kenan. Sannan idan kai mara kyan, kai ma zai dawo zuwa gare ka. Domin in kika tambaye shi tarbiyyar da shi akan ƙarya, akan ha'inci, akan rashin girmama mutane, akan san kai, akan cewa wani ba abin nan ba kaza ba ne, kika koya masa ƙiyayya, kika rashin sa masa sanyi, rashin san mutane da wasu wanda kika ware, kar ki ɗauka ke ma wannan abin ba zai dawo zuwa wajen ki ba, ke ma zai dawo zuwa gare ki. Akwai wata rana mahaifiyarta tana ba labarin wata mata, ta ce duk lokacin da aka ce kawo kaza ana sha'ani na mutane, sai ta ce ‘ya'yanta ba su da kuɗi. Gashi Allah ya hore wa ‘ya'yan nata, amma aka ce kawo su ce a'a, suwana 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 su bayar, su suke da hali, wayannan dai ku bar su tukunna sai sun ɗan fara ɗagawa, ba su da shi, Allah ya ba su. Wallahi alazim, ta kwanta ba ta da lafiya, tana kwance a asibiti, abin nan a gida, sun kasa ɗaukar kuɗin da za su kai ta asibiti, saboda ta saba musu da cewa babu babu babu, ba su da shi, ba za su bayar ba. Ta kwanta tana buƙatar taimako, ga tsufa ga kuma, amma wallahi ba za su iya fitar da kuɗin su kai ta asibiti ba. Kaga hannunta ya jawo mata abin da ta yi da kanta.
Saboda haka kada ka koya wa ɗanka sharri kai tunanin cewa wannan sharrin ba zai dawo ma ba, kai ma sai ya taɓa ka. Saboda haka mu ƙoƙari gyara duk abin da za mu yi a gaban yaro ko kuma a gaban wani abu, mu yi abu mai kyau wanda zai koyi da shi. Sannan mu ƙoƙari ɗabi'ar mu ta zama haka, saboda na ƙasa da mu su koya, su ma su zama cewa abin nan mutane ne nagari wanda za su amfanar da al'umma. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya gyara ɗabi'un. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya gyara halayenmu. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya sa mana kintsi a cikin rayuwarmu, a cikin gamu gaba ɗaya. Fanɗararrun yaranmu da muke da su, Allah ka shirya su, Allah ka sa su akan daidai, Allah ka dawo da su turba ta ƙware. Waɗanda suke da nagarta kuma Allah ka ƙara musu nagarta. Akwai babban malami daga cikin malaman musulunci na duniya wanda yake sananne ne akan ilimin hadisi, Abu Ishaq al-Huwaini. Jiya Allah Maɗaukakin sarki ya masa rasuwa bayan sallar la'asar. Malami ne wanda yake tumbatsatse akan ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gaske. Malami ne mai ƙoƙarin tsayawa akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gaske. Malami ne wanda yake baya shakkar faɗin gaskiya a duk lokacin da wato ta zama ita ce hanyar da za a faɗi gaskiya abin da ta baya shakka wannan ƙwarai da gaske. Wanda ya ja masa haka shi ma ba a garin sa ya rasu ba, a wani wajen ya rasu daban. Allah madaukakin sarki ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi aikinsa, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya daga darajarsa, Allah ya sa iliminsa a ci gaba da amfana da shi, Allah ya albarkaci ɗalibansa, ya albarkaci abin da ya bari. Akwai babanmu ma shi ma Alhaji Habibu Muhammad Duka, shi ma akwai kanwar mahaifiyarsa jiya ta rasu. Jiya muka yi mata sallah, ita ma bayan sallar la'asar aka kai ta aka binne ta. Mun da nan kusan magariba, kusan shan ruwa. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya mata rahma, Allah ya gafarta mata, Allah ya sanya kabarinta ya zama roda sai daga riyadul janna. Allah ka sa ta a firdausul a'la, Allah ka sa ta a firdausul a'la. Allah Ubangiji madaukakin sarki ka albarkace mu, ka albarkaci iyalin mu, ka sanya albarka a ƙasar mu, ka sanya albarka a cikin garin mu, ka sanya albarka a duk inda muke. Allah Ubangiji ka mana sutura duniya da lahira. Allah ka mana sutura duniya da lahira. Allah ka mana sutura duniya da lahira. Allah ka daga darajar mu. Iyayenmu da suka bata zuwa lahira, Allah ka gafarta musu. Waɗanda suke da rai, Allah ka inganta lafiyarsu. Idan tamu ta zo da tasu, Allah ka sa duk gaba ɗaya mu cika da imani. Allah ka cika mana da imani. Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu wa sallam wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in.